Ɗan Adam kashi na 9. Mami ce ta aika Ummi ɓangaren Hajiya Binta domin ta sanar da ita su fito domin su tafi wajen biki. Bayan ta isar da saƙon, Hajiya Bintar ta dube ta ta ce, "Ki sanar da ita tana iya tafiya don bana son haɗa tafiya ta da shirgi." Ummi dai to kawai ta furta sannan ta miƙe. "Tsaya Ummi," cewar Ikilima wacce ta fito daga ɗaki cikin shirin shadda ruwan ƙasa mai turwa ɗan kwalinta a hannu. "Ni zan bi su yanzu mu tafi." Hajiya Binta ta bi ta da mugun kallo, ta tabbatar wannan rawar ƙafar da take yi bai wuce na son ganin Faruk ba. Ita kuwa ta ci alwashin ko da Ikilima za ta mutu ba za ta taɓa bari ta auri jinin Mami na ƙud da ƙud ba. "Ban yi miki izinin bin su ba, ke wuce ki isar da saƙona, tana iya tafiya." Ummi jin haka yasa ta juya gami da ɗan taɓe baki. Da sauri ta ƙara gaba ba tare da ta ji yadda za ta kaya tsakanin ya da uwar ba. Kai tsaye ɗakin anti amarya wato Hajiya Lubna ta nufa. Ita kam babu laifi tana da tsafta. Ita ma duk da cewa ko rabin ƙafar Mami bata kama ba. Bata falon sai yaranta. Babu wanda ya yi wa Ummi kallon arziki. Sai dai kuma basu ba da muhimmanci a kanta ba, don hankalinsu ya tafi ga kallon wani fim na yaƙi da ake haskowa. Ganin haka ya sa ta ƙara magana. "Don Allah ina anti amarya?" "Mami ce ta aiko ni wajenta." Hassana ce ta dube ta, me za a ce mata? Ummi ta sanar mata, Hassana ta shiga ɗakin mahaifiyarsu. Ummi ta ci gaba da nazarin falon. Ta lura dai kusan duk girman ɗaya da na Hajiya Binta. Mami ce kawai nata ya fita daban, mai yiwuwa kuma don ita ce farkon zama a gidan. Hakan ta kasa bambance falon wanda ya fi shan kaya a cikinsu, don kowanne falo akwai nasa kyawun na musamman. Tunaninta ya katse bayan fitowar Hassana. Ta ce sai zuwa anjima, yanzu kanta yana sarawa ta sha magani ne. To Allah ya bata lafiya. Da haka ta miƙe ta fita. Mami tuni sun shiga mota. Ita ma shiga ta yi ta sanarwa mamin saƙon da ta samu wajen kowannensu. Ta yi wa saƙon Hajiya Binta kwaskwarima, inda ta ce kawai ta ce sai zuwa anjima za ta taho. Ɗan Liti ya sa hancin mota ya fita daga harabar gidan. Sun ci sa'a kuwa don ba a kai ga ɗaura aure ba, motoci cike maƙil ne a cikin ƙofar gidan har babu wajen fakin. Dole daga waje ne ɗan Liti ya sauke su sannan ya yi gaba don neman wajen ajiye mota. Gidan cike yake maƙil da 'yan uwa da abokan arziki. Ummi banda rarraba ido yanda za ta ga Amina babu abin da take yi, sai dai ko kusa bata hango ta ba. Ga waje da mutane ba kaɗan ba, ballantana ta ce za ta neme ta. Ta haka ta haƙura ta nemi gefe guda saman tabarma a nan tsakar gidan ta zauna, tana ta kalle-kalle. Kwalliya iri-iri da waɗanda suka burge ta da waɗanda ko kusa ba su burge ta ba take gani. To haka Isan ta zo za ta wuce har ta gaji da haɗuwa sai ɗaukar ido take yi. Ummi ta bi takalminta da kallo wanda yake da tsini sosai. Jinjina kai kawai ta yi tunanowa da Taslim ta 'yar bariki wacce ta tsinci Isan kwanaki tana labarta wa Adnan yadda labarin yake har take masa batun takalmin da Taslim take sanyawa. To ita kam bata ga marabar takalmin da Isan ta kwatanta da wannan da ke kafarta ba. Da a ce ita ce ai babu abin da zai hana ta karyewa a kai ta ɗori sai dai ikon Allah. To ta jima sosai a nan zaune kafin ta soma jiyo guda sosai yana tashi daga hancin tsaffin da ke waje. An ɗaura shine furucin da ta ji a bakunan su. Nan kuma ta ga tawagar ƙawayen amarya da ke tsakar gida sun ƙarasa falon suna faman ihu. To haka aka cika maƙil a falon innar su Mami. Ganin da ta yi ba za ta iya leƙawa ba, yasa dole ta haƙura ta koma da baya ta rakuɓe a jikin bango ta zuba musu ido. A haka tawagar angwaye kuma kusan 'yan uwan juna gaba ɗayansu don da yawansu daga Adamawa suke. 'Yan uwansu ne sai kuma abokai su ma babu laifi. Bata ci wuyar hangen ango Haidar ba, ya ci kare cikin farar shadda wacce ta sha aiki mai tsada sai wani sheƙi take yi. Hakanan kusan gaba ɗaya tawagar fararen kaya ne a jikinsu. Idan ka cire yayyen ango da ƙanin Faruk waɗanda suka yi ankon shadda ruwan madara sun yi kyau har sun gaji da haɗuwa. Ummi ta ƙare musu kallo. Tabbas 'ya'yan Hajiya babba abin so ne ga dukkan wata ɗiya macen da take ji da kanta. Idanunta suka fi karkata ga Faruk wanda ta ga kamar an ƙara masa kyawu. A yau ya fi koyaushe haɗuwa, domin kuwa fuskarsa yau a sake take, hakan nan haƙoransa a bayyane. Har gefen kuncinsa na dama yana lotsawa, ya sanya farin tabarau a idanunsa. Ta sauke ajiyar zuciya. Ko da a ce bata san me ake kira da haɗaɗɗen namiji ba, to shakka babu akan Faruk ta sani.
Cikin sa'a kuwa shi ma idanunsa suka sauka a kanta daidai lokacin da yake gyara zaman agogonsa. Haka kawai ta tsinci yanayinta ya sauya a dalilin kallon da yi mata, wanda ta tabbatar haka ƙwayar idanuwansa suke, ba wai da gayyaye ba. Ga mamakinta fuskarsa bata sauya ba daga murmushin da yake yi, duk kuwa da cewar sun haɗa idanu da shi. Ta numfasa ta kau da kanta har suka shige falon wajen iyayensu. Ta sauke ajiyar zuciya gami da zame jiki ta durƙusa a wajen. Yau Faruk ne mata murmushi, sai ta ce tun zuwansu ba ta taɓa ganin su cikin far'a haka ba. Mai yiwuwa saboda farin cikin bikin ɗan uwansa ne. Jin da ta yi ana ihu da shewa daga falon ne yasa ta yi saurin miƙewa, ita ma ta samu damar leƙawa. Turare ta gani wata tsohuwa cikin waɗanda suka zo daga Adamawa tana fesawa ango da amarya. Masu hoto suna faman yi. Faruk yana daga hannun kujera zaune a gefen wata mace da bata fi shekara 27 ba, wacce ita ma cikin baƙin Adamawa take. Sai hira suke yi suna dariya, sun yi kama ƙwarai. Kana gani ko ba a faɗa ba, ka san jini ɗaya suke. To haka dai aka gama hotuna, ango Haidar da tawagarsa suka fita. Wannan karan banda Haidar da Faruk, su kam zama suka yi ana gaisawa da hira da 'yan uwa. Tana ji ana ta yi wa Faruk tsiya akan shi ma ya dace yi aure. Banda dariya babu abin da yake yi. Domin shi dai har kawo wannan lokaci bai ga matar da ta kwanta masa a rai ba, har yake jin cewar zai iya aurenta. Duk cikin masu nuna masa so da ƙauna, babu wacce ya taɓa yi wa kallon rahama a ciki. Hasali ma wannan ɗabi'ar gaba ɗaya haushi take bashi. Wai a ce mace ke tallata wa namiji kanta, yana ɗaukar hakan a matsayin rashin aji da rashin sanin darajar kai. To da ƙyar ya samu ya silale ya fito daga falon, Ummi ta bi bayansa da kallo. Sannan ta mai da hankali ga tsaffin da ke faman shige da fice suna rabon abinci. Ummi ta ji muryar Amina a kanta, wani sanyi ya mamaye ta, ko babu komai za ta samu abokiyar hira. Ta zaro ido tana murmushi. "Anti, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Masha Allah." Ta harare ta kaɗan, lallai ma ummin nan, wallahi ban kai ki ba. Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Ummi ta girgiza kai, ban kai ki ba anti. Amina ta dara gami da jan hannunta. Ta so mu zagaya, tun ɗazu ina can. Ummi ta miƙe suka zagaya, babban fili ne mai shuke-shuke. Nan ɗin ma akwai mutane, sai dai ba kamar cikin gidan ba. To kusan ma 'yan matan sun fi yawa a nan. Ƙasan wata bishiya suka zauna a saman kujeru, inda wasu yara biyu, mace da namiji, riƙe da yarinya wacce bata fi watanni 3 ba suke a zaune. Ummi ta hango kamanni matar sosai da Amina, hakan yasa ta gaishe ta cikin sakin fuska, ita ma ta amsa. Amina ta dubi yaran. "Ahmad, ja Kursim ku tafi wasa, antinku za ta zauna." Ba musu yaron ya amsa, sannan ya miƙe suka bar gurin. Daman sun ƙagu su tafi wasan su, amma ta hana su da cewar sai sun ci abinci. To bayan sun zauna, Amina ta kalli ‘yar uwarta wacce daga ita sai ita a haihuwa. "Anti Hauwa, wannan ita ce Ummi da nake baki labarinta. Ummi, wannan ita ce yayata, Anti Hauwa. Daga ita sai ni a wajen innarmu. Babbar yayanmu Anti Firdausi tana Katsina, a can take aure, yaranta biyu da Kursim da kuma wannan bebin. Ahmad shine auta a wajen innarmu." Bayan ta kai aya, Anti Hauwa ta ɗan yi dariya. "To ‘yar jarida, o Amina," ta ƙarashe tana kama haɓa. Abin sai ya bawa Ummi da Amina dariya. Anti Hauwa ta dubi Ummi da fara'arta ta ƙaru, don kuwa babu abin da Amina ta ɓoye mata dangane da Ummi. "Sannu Ummi, fatan kina lafiya." Ummi ta gyaɗa kai gami da sakin kyakkyawan murmushi. "Lafiya ƙalau anti, ya wajen su inna?" Abin ya yi wa Anti Hauwa da Amina daɗi. "Inna tana lafiya, ta so ta zo, amma matar ƙaninta ba ta jin daɗi, ta je ta dubo ta. Wataƙila daga can ta yo nan." Ta gyaɗa kai gami da yi mata fatan samun lafiya. Nan kuma hira sosai ta ɓarke a tsakaninsu. Anti Hauwa da Amina suka gangaro kan batun saurayin Amina mai suna Bello, wanda ya matsa akan shi zai turo magabatansa. Anti Hauwa ta ba ta shawara akan ta sanarwa Inna, idan ya so sai a haɗa shi da wani ya raka shi har can Nijar su gaisa da 'yan uwan mahaifin nasu. To haka suka tsayar da shawara, sun wuni tare Anti Hauwa sai bayan la'asar ta bar gidan Hajiya Mama har da bata kuɗi ta yi na mota. Da ƙyar ta karɓa don mutunci da karamci irin na Hajiya Mama har yana so yayi yawa. Mace ce da babu ruwanta, har da kayan rabo ta haɗa ta bata. Ta sanya aka yi wa Inna take away Na abincin biki, ta ce a kai mata, domin ba wani nisa ne tsakanin gidan Inna da gidan Anti Hauwan ba. Ta karɓa da godiya. Ta tafi suke gaba ɗayansu, Anti Hauwa, Ummi da Amina, waɗanda suka yo mata rakiya don ta sami abin hawa. Kasancewar babu laifi akwai 'yar tazara tsakanin gidan da babban titi. Ummi na riƙe da Anisa wacce ke faman tsalle-tsalle, idanunta tar a buɗe, yarinyar ta shiga ranta, haka kawai ta ji tana ƙara ƙaunarta. Ko din bata taɓa ganin ta riƙe da yarinya ƙarama haka ba ne, oho. Ta farfajiyar gidan samari ne da ɗaiɗaikun 'yan mata suna hira, daga ganin su ka san 'yan uwan juna ne. Suka wuce su suka fita. Suna tafe suna hira, a haka har suka iso bakin titi. Bayan sun samar mata ɗan sahu ta shiga suka yi sallama. Ta dubi Ummi cike da murmushi, "To Ummi, sai na ganki a gidana wata ranko?" Ummi ta amsa da to, tana mai da martanin murmushin. Suka juya tare da Amina suka kama hanyar komawa. A hanyar ma hira suke yi. Amina na yi mata ƙorafi akan ita ko ɗan fita unguwa ba ta tambayar mami. Ummi ta taɓe baki kaɗan. "To anti, wa nake da shi a garin nan? Kina da mu mana, wata ranki tambaye ta ki zo na kai ki wajen innar mu ku gaisa." Murmushi Ummi ta yi wanda ya yi daidai da giftawar wata farar Honda mai baƙin gilashi ta gabansu. "Wannan kamar motar gidan su Alhaji," cewar Amina kenan. Ummi da bata sani ba ta bi motar da kallo kawai, wacce ta koma tafiya sannu sannu tamkar matuƙin baya son tafiya. Kafin daga bisani ya fusgi motar ya ƙara gudu. Ai kuwa kamar yadda Amina ta faɗa haka ɗin ne, nan suna isa ƙofar gidan suka iske motar a fake. Na cikin motar bai kai ga fitowa ba, sai dai ƙafarsa ɗaya da ya fito da ita waje. Ta madubin hannun ƙofar Ummi ta hange shi, kansa a jingine a jikin kujera yana amsa waya. Akai katari suka haɗa idanu, gani ta yi ya fito ta da hannu, abin ya ba ta tsoro. Gabanta ya hau dukan tara-tara. Ta yi saurin ɗauke idanunta don bata gasgata hakan ba, har za su shige ciki ya danna hon, wannan ya sanya su dakatawa. "Da ko ake," cewar mai gadi. Amina ta dubi motar sai dai bata hangi ko wane ne ba sakamakon duhun gilashin. Suka zagaya suka isa ta mazaunin direba, idanunsa a kansu suka durƙusa a ladabce suka gaishe shi. Yaya Faruk ya ɗago da kanshi ya dube su da idanun nan nasa masu tafiya da dukkan wata ɗiya mace mai lafiya da za ta kalle shi. Ya gyaɗa kai kafin ya mai da dubansa cikin motar. Hannunsa ya sa ya janyo baƙar leda babba ya miƙa wa Ummi. "Ki miƙa wa Hajiyata." Ta sanya hannu da ke famar rawa don gaba ɗaya wani kwarjini ya yi a gare ta. Ta karɓi ledar wadda bisa kuskure hannayensu suka gogi juna har ta gogi tattausan gashin da ke kwance a hannunsa. A gigice ta ɗauke idanunta haɗi da karɓar ledar tana mai amsawa da to, wanda bai fito sarari ba sai dai labbanta da ya nuna alamun hakan. Bai ce uffan ba har suka fice ya bi su da kallo. Ya lura yarinyar kamar a tsorace take da shi. Ya ɗan taɓe baki cike da mamaki. Mamakin bai wuce na ganin yara kyawawa haka ba, a ce wai suna aikatau ba karatu ba. Tabbas ya tausaya musu ya kuma raina iyayensu waɗanda tunaninsa ya fi bashi cewar kwaɗayin abin duniya ne kawai yasa suke sakin yaransu sakaka suna yawo a gidan mutane don bauta da neman kuɗi, wanda duk wannan cutar da rayuwarsu kawai za a yi. Ya lumshe ido ya jima aka kafin ya mai da ƙafafunsa ciki ya rufe ƙofar gami da yin ribas.
Idan a yau ka fara ziyartar wannan channel, danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.